أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. Tare da ni, kamar yadda kuka sani, muna tare da babban bakon namu, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Muhammad Darul Hikima. Gafata malam, barkanku da zuwa.
Barka.
To yan uwa, da farko dai muna ba da haƙuri dangane da shirye-shirye da ake kawo muku, wanda jiya dai in ba a manta ba an kawo shirin wanda yake dangane da rahmatan lil alamin. Sakamakon wannan shiri da muke ɗauke muku da shi a yau, zamto ba za mu samu daman kawo muku wancan shiri ba insha Allah. Saboda haka za mu kawo muku wannan shiri wanda yake magana dangane da imamanci a cikin Alkur'ani mai girma. To insha Allah yau ma dai, na'am, insha Allah yau dai za mu ci gaba muku da wannan shirin. Insha Allah gobe zai zamto an ɗora akan yadda aka tsaya daga shi wancan shiri na jiya da ake kawowa na rahmatan lil alamin. To insha Allah kafin mu je ga shirin kai tsaye, za mu je hutun ɗan gajeren lokaci, kuma mu dawo sai mu ɗora muku insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwanmu, barkanmu da dawowa a cikin wannan gajeren hutu da muka je. To insha Allah da farko dai abin da muke ƙoƙarin mu nuna nan shine akwai dangane da shirinmu da ya gabata a wancan satin, malam ya ɗauko mana bita na shirye-shiryenmu da suka gabata. Kamar yadda aka sani cewa mun ɗauki dogon lokaci haka ba mu kawo muku shi wannan shiri kai tsaye ba, kuma malam ya yi mana cikakkiyar bita dai dangane da su shirye-shiryen da suka gabata, wanda daga nan kuma har muka kammala muka shiga magazance dangane da raya kabarbari da Imam Ali alaihi salam ya yi a cikin sallah haka. To lallai malam ya ɗauko mana bayani dangane da waɗannan abin da ya shafi wannan ƙadiyya ɗin haka. Sannan kuma in ba a manta ba dai har wala yau malam ya yi mana bayani dangane da hadisi da ya shahara a bakin mutane na cewa as-sahabi kan nujum, bi ayyihim iktadaitum ihtadaitum, wanda wannan shi ma malam ya yi ƙoƙarin ya fara kawo mana cewa lallai wannan abu ne da ba zai iya yiwuwa ya zamto ya fito daga bakin manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sannan kuma ya kawo mana wancan ibara ta wancan hadisi da muka yi bayani akan shi can, ma'ana lokutan da suka gabata, wanda yake magana akan alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Wannan ma malam lalle ya yi ƙoƙari ya kawo mana cewa lalle wannan abu ne da mustahil, ba zai iya gangarowa daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu je ga malam domin jin ƙarin bayani dangane da su waɗannan dai hadisai insha Allah. Gafarta malam, gare ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، سيما مولانا بقية الله في أرضه، روحي وأرواح العالمين له الفداء. والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، والصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله، والصلاة والسلام عليك يا صفي الله، والصلاة والسلام عليك يا أبا الزهراء ورحمة الله وبركاته. Da farko dai kafin mu shiga bayanin wannan zattattuka da kai Malam Shafi'u, har wa yau ila yau muna kaddamar da murnanmu Da barka zuwa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal dukkan talikai baki ɗaya, da samun wannan shugaba, manzon rahma, manzon sira sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alaihi wasallam. Baki ɗaya, na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa alihi wasallam.
Da wannan mako da muka shiga daga jiya shine makon haɗin kai tsakanin musulmai baki ɗaya.
Na'am. Haɗin kai baki ɗaya. Na'am.
Ba da batawar lokaci ba, kamar yadda ka riga ka yi zance, mun kasance muna bita kan zantuttukan da muka yi watannin da suka gabata.
Da suka gabata. Na'am.
Muka zo muka kai wannan gaba da muke zance cewa bin Ahlul Bait salawatullahi wa salamu alaihim shine mai mafakan al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah salamu alaihim. Wa alihi wasallam.
Akan haka muka zo kan gaba mai matukan haɗari, shine mai zance sallah.
Gaskiya ne.
Ya zama na su sauran sahabban, kamar yadda muka yi zance, hatta sallan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi sun manta da sallan da yake.
Wa alihi wasallam. Subhanallah. Kamar yadda dama suka yi bayani cewa dukkanin abubuwa da su shafi addini an gayyara su, an canza, har sallah ita ma ba a barta ba.
An canja su. Halcan sallah. A nan muka jawo hankulan almajirai da malumma cewa mutum kada ka yi wushi da tuttukan da ake yi, ka samu hankuri, ka shiga maktaba, ka yi bincike a cikin mai gadon da aka ba mu, aka bar muna na mai na musulunci, littattafan da malumma suka rubuta.
Gaskiya sosai. A yi bahasi, a duba. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka yi aiki da hankalinka, kai da kanka za ka fahimci, kamar da muka yi zance wancan sati, cewa Annabi ya yi nan, al'umma suka yi nan.
Sosai ka.
Har wayo muna tarkizi kan wannan zance da mu shiga mu yi tarkizi kan zancen da muka yi da hadisi da kamar da kai zance shahara, ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum.
Na'am. Kan nujum. Ihtadaitum, na'am.
Za mu yi zance kai kuma mu jawo hankulan al'umma, khususan malumma, sa'an nan masu sauraron mu.
Gaskiya.
Yana bukatan wannan gado da aka bar muna na ilimi na musulunci, dukkan ɓangaren, sawa'an Shi'a, Sunna, malumma su zamna su yi aiki kan wannan.
Gaskiya. Ma'ana ya zamto an kiyaye kuma an sa hankali, an cire son zuciya a ciki.
An cire son zuciya. Aka buga abu wadihan, shi ka ga mai ana fassara wani fassara daban.
Gaskiya ne.
Mutum ya ga gaskiya ya ce amma ba mu ji.
Ya danne.
Kamar yadda suke misali, wai wani ne suna saye, sai suka ga wani duhu-duhu can, sai wani ya ce akuya ne, wani ya ce hankaka ne.
An samu saɓani.
An samu saɓani, ana masowa, ana masowa, shikenan sai abin da ake gani sai ya tuma.
Sai
Sai wance ya ce akuya ne, ko da ya tuma ma akuya ne.
wato dai ba zai sauka dai akan ra'ayinsa ba.
Ba zai sauka kan abin kan ra'ayinsa ba.
Saboda yana ganin idan ya karɓi wannan gaskiyan kamar ya faɗi shi a ɓangaren shi.
Eh, ya faɗi kenan. Har wa yau wannan at-tamhid lima fi Muwatta min al-ma'ani wal asanid na Ibn Abdul Barri,
Na'am. Na'am.
wannan bugun Darul Fikir, juz'i na 5,
Na'am.
yake cewa haddathana Abdul Warith bin Safin aw Sufyan قال حدثنا قسم بن أصبغ قال حدثنا أحمد بن زهير قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن يزيد عن أبي موسى الأشعري قال لقد ذكرنا علي صلاة كنا نصليها مع رسول الله صلى الله عليه وآله، إما نسيناها وإما تركناها عمدا، فكان يكبر كلما رفع وكلما وضع وكلما سجد.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Abu Musa al-Ash'ari yake cewa wannan a Harbul Jamal kenan.
Na'am.
Yake cewa o Ali salawatullahi wa salamu alaihi ya tunatar da su wata sallah.
Wato wannan yake nuna cewa irin yadda al'umman tun lokacin ta kai nisa da abubuwa na addini.
Daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai sai sa muka yi zance muka ce malami ka samu hankuri, kada ka wushi, abin da ake fada ka je ka yi bincike.
Gaskiya.
Yake cewa mun kasance muna wannan sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, imma mun manta shekara nawa, shekara 40 ko shekara 30, kalilan shekara 30 da rasuwan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, an manta sallan da ma'aiki yake yi.
Sosai, kalilan.
To malam, ma'aiki kullum da yake sallah So biyar an manta da sallan.
So biyar a rana.
To ka zo batun alwala, ka zo batun azumi, kaga wannan abu da ya kamata mutum ka yi nazari.
Gaskiya kam.
In dai wannan an manta ko an bari kan ganganci, zahiran yaumiyan yake imma nasinaha wa imma taraknaha amdan, yani mun bar wannan sallah.
Gaskiya. Zahiran wannan wanda yaumiyan ne ana yi. Koko.
Shine me Imam Ali dukkan lokacin da me dai tashi sai ya yi kabbara, in ya sunkuya sai ya yi kabbara, in ya yi sujjada me sai ya yi kabbara.
Sai ya kabbara. Sai ya kabbara.
Hal ya zo kuma ya kawo muna bayan wannan hadisin Imran bin Hussein yake cewa wannan abin nan yake cewa haddathana Hammad bin Zaid an Ghilan bin Jarir an Mutarraf aw Mutarrif aw Mutarraf qala sallaitu ana wa Imran bin Husayn khalfa Ali فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا رفع من الركعتين كبر، فلما قضى الصلاة وانصرفنا أخذ عمران بيدي فقال لقد ذكرني هذا صلاة محمد.
Na'am. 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 Allah.
يعني صلى النبي أنبري يا سوان yayi.
Wato har ta zama tsohon yayi ma. Subhanallah.
Bayan haka cikin masadarin da ba mu kawo su wancan sati ba shine na'am, Sahihul Bukhari, saboda kanancin lokaci.
Na'am. Na'am.
Wannan Jami'u Sahih, wannan tahqiq abin nan, wannan Shu'aib al-Arnaut ya ishrafi kai, mu'assasatin Risala, juz'i na farko,
Na'am. Na'am. Na'am.
shafi na'am na 330 da 27.
Na'am. Na'am.
Na'am, hadisi na 826 yake cewa haddasana Sulaiman bin Harb قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف قال صليت أنا وعمران صلاة خلف علي بن أبي طالب فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر، فلما سلم أخذ عمران بيدي فقال لقد صلى بنا هذا صلاة محمد صلى الله عليه وآله، أو قال لقد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
Kabbar. Sallallahu Sallallahu alaihi.
Wato Imamu Ali shi tuna musu da sallan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Wato wannan zai tuna mana kaman bayanin da kuka yi dangane da cewa lallai dai babu wata hanya da za a iya bi domin samun shi wannan addini na gaskiya wanda kuma manzon rahama yaka koyar face wajen su Ahlul Bait alaihi wasallam.
Salawatullah salamu alaihi. Ahsant, wannan abin haka ne.
Gaskiya.
Yani duk hanyar da ka bi na neman sanin addini in ba ta wurin alayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi ba, ka san gurgun hanya ne.
Gaskiya.
Kamar da yau kuma za mu yi bayani kan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha insha Allah.
Gaskiya. Babu ha. Na'am.
Bayan haka wannan Sahihu Muslim bugun Daru Taiba, mujalladi na farko, shafi na 184.
Na'am. Na'am.
Shi ma wannan hadisi da ya zo cikin Bukhari yake ce falamman sarafna min as-salat qala akhadha Imran bi yadi thumma qala laqad salla bina hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, aw qala qad dhakkarani hadha salata Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi.
Wannan aini cikin Umdatul Qari sharhi Sahih al-Bukhari, wannan bugu na Darul Fikr, juz'i na 4, shafi na 511,
Na'am. Na'am.
yake cewa zancen da Imran bin Hussein yake cewa zakkarana ko zakkarani, na yake cewa ya dullu ala anna takbira qad turik.
Ya kai dangane da Na'am.
Aslan bari ana
Kamar da dama ita ya sallan ma'ana an cire wasu abubuwan sannan kuma an kawo wasu abubuwan da ba su.
Kamar da muka yi bayani ba,
Lallai kam. Wannan yana daga cikin abubuwan da aka cire a cikin sallah.
aka cire. Ya ce wannan yana shiryawa cewa wannan an bari tun da dai Ali ya tunasar da mu an bari.
Gaskiya.
Kamar da Abu Musa al-Ashari yake cewa imma nasinaha aw taraknaha amdan.
Wa imma taraknaha amdan.
Sun ga sabon sallah.
Gaskiya.
Yani yau sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai ya zama bakon sallah.
Alaihi wa sallam. Subhanallah.
To ya gamu ga wannan al'umma.
Shekara 1400 da wani abu.
A yau za ka yi sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yanzu ka tsaya za ka yi wannan sallah, sai wasu suna mamaki.
Gaskiya.
To tun zamanin sahabban ne.
Lallai kam wannan zai zamto ba zai zama abin mamaki kamar su waɗancan ba, wanda su wancan ba su yi nisa da zamanin nas ba, amma mu nan da za a iya ce sosai kam.
Amma su suna mamaki shekara 40 ko shekara 30 fa da barin ma'aiki duniya. An yi sallan ma'aiki suna mamaki, ina ga yau.
Gaskiya. Lallai za mu ce wannan duk natijan abin da ya faru wancan ne.
Shine sakamakon wannan ababen da suka faru ne.
Saboda yanzu in ka tsaya za ka yi sallan sai ya zama ana kallon ka zo da wani sabon abu.
Sabon abu. Ko alwallan Annabi ma za ka yi sa ga ka zo da sabon abu. To sallan sama da yake yi so biyar ana gani ya zama sabon abu, na ga alwallansa.
Gaskiya.
Da yake la'alla cikin gida Annabi sallallahu alaihi wasallam ke alwalla.
Cikin gida yake sosai kam.
Wannan Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, wannan bugun Risala Al'alamiya,
Na'am.
mujalladi na 33, shafi na 92, yake cewa an Mutarrif bin Abdullah bin Shikhir قال صليت أنا وعمران بن حصين بالكوفة خلف علي بن أبي طالب، فكبر بنا هذا التكبير حين يركع وحين يسجد، فكبره كله، فلما انصرفنا قال لي عمران: ما صليت منذ حين، أو قال منذ كذا وكذا، أشبه بصلاة رسول الله صلى الله عليه وآله من هذه الصلاة، يعني صلاة علي.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wato tsohon lokaci ya daɗe, ya daɗe.
Tsawon lokaci ya manta bai wannan sallan ba.
Allahu.
To nan tambaya, sahabbai wani sallah suka kasance suna yi?
Gaskiya.
Kaga nan mutum ya kamata wannan magana in ka karanta sai kai taka sansan, ba hushi za ka yi ba, ka ce ya kamata mai mu yi binciken wannan addininmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. A bincika a gani. Gaskiya ne.
Karshen zancen da za mu yi, Malam Shafi'u, la Allah idan ka koma cikin littattafan ruwaya za ka samu an kawo muna cewa Abu Huraira shi ma yana wannan sallah, Abubakar yana wannan sallah, Umar yana wannan sallah.
Na'am. Yanayi sosai.
Amma idan muka koma zancen da Ammar yake yi, za mu fahimci a cikin zancen Ammar cewa don ba don Ali ba, hatta su da ba su yi wannan sallan ba.
Na'am. Gaskiya. Gaskiya ne sosai kam. Don ba mai jur'an da zai iya tsayawa yayi.
Don ba don shi ya nace. Ahsant. Don ba don nace wanda Imamu Ali ya yi ya rayar da wannan sunnan ba, da ba wannan zai.
Gaskiya.
Sai sa Ammar yake fada radiyallahu ta'ala anhu, Musannaf li Ibn Abi Shayba, wannan tahqiq Muhammad Awama, mujalladi na biyu, shirkatu Darul Qibla,
Na'am. Na'am.
yake cewa haddathana Yahya bin Sa'id an Nu'aym bin Hakim an Abi Maryam qala qala Ammar: law lam yudrik Ali min al-fadli illa ihya'a هاتين التكبيرتين، يعني إذا ركع وإذا سجد لكفى.
Gaskiya.
Yace ko da Imam Ali salawatullah salam bai riski wani falala ba, sai dai wannan da ya rayar da su, ya ce wannan ya isa.
Gaskiya ne. Wannan kabbarorin. Gaskiya. Wato wannan kawai ya isa ya zama abin alfahari cewa ya yi wani aiki mai abin nan a cikin addini.
Sosai. Sosai. Da yau maulana mutane za zo ana sallah kawai zo ne kawai ana tashi.
So.
Wannan da wannan za mu takaita. A nan muke kira almajirai da malumma, ya kamata a yi bahasi, a yi karatu, kuma a yi karatun tadabburi.
Gaskiya.
So da yawa wannan ababen da muke karantawa fa malumma suna karantawa, amma ba su tadabburi, sai karanta kawai ya wuce.
Sosai kam. Sosai kam. Sosai kam.
A'a, abu ne da ya kamata. Me yasa sahabin Annabi ya manta da sallan Annabi?
Gaskiya.
Me ya kawo haka? Ka nemi illansa.
Gaskiya.
Me yasa sai dai Ali shi zai rayar da wannan abin? Me yasa waninsa bai rayar da wannan abin ba?
Gaskiya.
Bayan haka zancen da muka yi wancan sati za mu kara bayani har muka ba da masdari da abin nan tafsirul Qurtubi.
Eh, na'am.
Wannan zancen da za mu yi a cikin wannan ranaku da yake muna cikin ranaku na haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, har wa yau muna jawo hankulan malumma, idan muna karatu muka karanta irin wayannan lamura, ya kamata mu yi ma annabi adalci.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ne.
In da mutum baka sani ba ne kana danganta wayansu zantuttuka zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam,
Zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
akwai abin da ka yadda da su kake cewa wayannan ingantattun ababa ne.
Sosai.
Ran tashin kiyama kana ga kaya kamai ka yi zance gaban Allah ka ce wannan abin na gansa wuri kaza ne, sai sa Allah mai na gina addini na akan shi.
Sosai. A kan shi.
To akan haka idan abin ya zama haka, idan ka karanta ire-iren wayannan lamurra sai ka fito kai ma mai al'umma annabi mai adalci. Gabanin al'umma annabi, annabi za ka yi ma adalci.
Gaskiya ne.
Sabili yadda muka fata kuma muna nanatawa cewa annabi haka yayi, al'umma suka yi haka.
Al'umma ta yi sosai kam.
Maulana, zantuttukan da ake ko da yake ba bahasin mu kenan ba, saboda zancen da muke kan hadisi thaqalai shi ya jawo mu zuwa ga wannan bahasi.
Na'am. Gaskiya ne.
Don muka ce za mu buɗe wannan bahasi, shi da kansa ya doke mu shekara.
Sosai kam.
Yani zance kan cewa dukkan sahabai adilai ne, dukkan sahabai kaza kaza, wannan zance ne kawai.
Gaskiya ne.
In ka koma cikin Allah bai yarda da wannan zancen ba. Haka ma abin da malumma suka rubuta ya saba.
Sannan hankali ma bai yarda da haka.
Hankali ma bai yarda da wannan ba. Maulana, za mu yi zance a yau kawai za mu kawo lamari guda biyu
Na'am.
da wayansu cikin sahabbai suka kasance suna yi. In ba haka ba muka ce za mu kawo masadik, wannan lamarin yana da yawa.
Gaskiya ne.
Shine shan giya da sai da giya.
A tsakanin sahabban.
Sosai. Shan giya da sai da giya. To tsakaninka da Allah yana cikin kaba'ir mana.
Wanda kaga wannan yana daga cikin alkaba'ir sosai. Sosai.
Yani ya za a ce manzan Allah da ya san wannan ya wakana bayansa, saboda mu ilimin da muka san manzan Allah yana da shi, manzan Allah yana da ilimin da ya fi lauhil mahfuz.
Gaskiya ne sosai kam.
To ya manzan Allah zai wannan zance ya ce abi masu shan giya, abi masu sai da giya, in an bi su an shirya, kuma can kuma ya ce muna wanne wannan kazaran tashin kiyama ga abin da Allah zai masa.
Ina. Gaskiya.
Wannan lamarin hankali ba zai karɓa ba. Ba da bata wani lokaci ba, wannan aljami'u li ahkamil Qur'an.
Ya ahkamul Qur'an. Na'am.
Jami'u li ahkamil Qur'an da ya zo zancen yana tafsirin wannan aya Qurtubi, laisa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw
Na'am. Ta'imu. Sosai.
wa amanu wa 'amilus salihat thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin.
Wa ahsanu muhsinin.
Aya na 93 cikin suratul Ma'ida. Nan Allah subhanahu wa ta'ala yake zance cewa wanda suka kasance sun dandane giya, sun sha giya gabanin a haramta giya, suka yi imani, suka yi aiki nagari, ba su da mai wani laifi.
Na'am. Suka ji tsoron Allah. Gaskiya.
Wannan abin ya wuce.
Ya wuce.
Nan Qurtubi da ya zo yana bayanin wannan aya da ya kai kauli na takwas, tara, yake cewa at-tasi' qad ta'awwala hadhihi al-ayata Qudamah bin Maz'un.
Na'am.
Qudamah bin Maz'un ya ce min as-sahabati, ya yi ta'wilin wannan aya.
Na'am, aya ɗin.
Ka ji abin da Qurtubi ke cewa, yake cewa wa huwa mimman hajara ila ardil Habasha, yani farkon musulmai
Lallai kam.
tun ana Makka, tun ana Makka, ma'a akhwai Uthman wa Abdullah, thumma hajara ila al-Madina wa shahida Badran, ya shaida yaƙin Badar, wa ummira, ya rayu kuma rayuwa yani wurin shekara ba lalla 80 da yankai ko 90 da yankai.
Wanda sai hijira tun kafin ma abin. Allah. Komai an yi a idonsa. Gaskiya.
Hal inda yake cewa wallahu Umar bin Khattab ala al-Bahrain, Umar ya sanya shi mai amiri wali a Bahrain, thumma azalahu, ya sauke shi bi shahadatil Jarud alaihi bi shurbil khamr.
Ya sanya shi Na'am. Sauke shi.
Jarud ya shaida cewa wannan Ya sunan shi, Qudama ya sha giya.
Ya sha giya.
Qurtubi ya zo yake cewa warawa Darul Qutni qala haddathana kaza kaza qala haddathani Thawr an Ikrima an Ibn Abbas. Kaji yanda lamarin, yani masu shan giya a zamanin mai sahabbai ba mutum dai ba ne, ba mutum biyu ba, abin kamar ya zama ruwan dare ne ga magari. Yake cewa inna shurraba kanu yudrabuna fi ahdi rasulillahi bil aidi wan ni'al wal asi حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وآله، فكانوا في خلافة أبي بكر أكثر منه في عهد رسول الله.
سبحان الله.
فكان أبو بكر يجلدهم 40 حتى توفي، ثم كان عمر من بعد يجلدهم كذلك 40، حتى أتي برجل من المهاجرين الأولين قد شرب فأمر به أن يجلد، قال لم تجلدني؟
سبحان الله.
بيني وبينك كتاب الله. Yake cewa wai masu shan giya sun kasance zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, in aka kawo wani cikin sahabbai ya sha giya, sai a duke sa mai da hannu da takalma da dan abin nan ice, har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sanda manzan Allah ya yi wafati. A zamanin Abubakar aka sanci ana musu bulala mai 40, a zamanin Umar mai 40. Halwar rana aka kawo wani namiji cikin wanda suka yi jira na farko, shi Umar ya ce a masa bulala. To Maulana, idan ka karanta wannan, ya zaka ce muna ashabi kan nuju?
Wannan wanda yana daga cikin asabiqun al-awwalun min al-muhajirin.
Ahsant, barakallah. Wannan Qur'ani ya ce min al-muhajirin wal ansar. Maulana, ka fahimci Qur'ani, ba abin da Qur'ani cewa dukkan wanne la Idan ya me ya dawwama kan wannan, amma iza ya canza.
Gaskiya ne. Gaskiya. Idan ya canza haka ba magana.
Wa ma Muhammadin illa rasul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum.
Aw qutila
Har ya kai ne ke shi ya ce me yasa zaka ce a bulalai? Ya ce me yasa ba za a bulale ka kuwa ba?
Lallai kam.
Sai ya ce ga littafin Allah, shi zai hukunci tsakanina.
Hukunci a tsakaninmu.
Ya ce wa fi ayyi, Halifa ya mamaki, littafin Allah. Ya ce wa fi ayyi kitabillah tajidu Allah ujalliduk? Ina cikin littafin Allah ka samu cewa kada maka
Kada a maka bulala?
Sai ce inna Allah ta'ala ya qul laysa 'ala alladhina amanu wa 'amilus salihat junahun fi ma ta'imu.
Haraj. Wato babu laifi.
Ka duba wannan ta'awili da sahabi ke yi. To yau ya zaka zo ka ce min wai idan muna son mu fahimci addini Ya zai yi wannan?
mu koma gare su?
Ka duba inda yake wasa da littafin Allah bayan an haramta me giya. Hope.
Na'am.
Sai ya ce
To wannan shine kamar dai abin da ake mushi kuma abin nan da cewa zagin sahabbai kenan.
Taba'an, gashi shi dai zagin shi Kurtubi ke zagin sahabi.
Gaskiya ne. To insha Allah malam, muna godiya, sakamakon lokaci yayi da za mu je hutu na gajeren lokaci.
To.
Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu je hutu na rabin lokaci, sai mu ce a kasance tare da mu.